Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Su ne 'yan karamar hukumar Garko, ba a kwali aka kawo mu ba daga Taraba ko daga wasu jihohi. A nan aka haife mu, a nan aka haifi 'ya'yanmu.
Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taimake ka, hasali ba ma kai ka ci zaɓen ba, mutari shi kowa ya san je ci zaɓe.
Yau wani kilik ɗin su ware da basu ce wai sun ja daga, wai ba su yarda da tsarin da shugabancin gwamna yake yi ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutu wanda ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Babbar kotun tarayya mai zamanta Abuja ta aike da tsohon shugaban kwamitin fansho Abdulrashid Maina gidan gyaran hali na tsawon shekaru 8 bayan da ta yanke masa shekaru 61, kuma ta ce duka hukuncin zai tafi ne a lokaci ɗaya, wato dai za su kasance shekaru 8. Tunda fara dai hukumar EFCC ce ta gurfanar da shi gaban kotu a shekara ta 2019 bisa zargin satar kuɗin 'yan fansho da kuma yin almundahanar amanar kuɗi da aka damƙa masa. Wannan hukunci na zuwa ne a gabar da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da kokawa kan yadda aka wayi gari da ganin ƙarancin man fetur a ƙasar nan, wanda wasu ke alakanta shi da raɗe-raɗin ƙarin kuɗin man da ake zargin gwamnati za ta yi. A gefe guda kuma wasu na alakanta ƙarancin man da cewa kusan duk shekara idan Kirsimeti ya zo ana rasa man kuma ba tare da wani dalili ba. A wata tattaunawa da muka yi da Bashir Dan Malam, shugaban ƙungiyar masu dakon mai 'yan ƙasa reshen jihar Kano, mun tambaye shi ko me ya jawo wannan matsala.
Na farko haka ne, gaskiya an ɗan samu matsala, amma alhamdulillahi tun daga jiya zuwa yau mun tashi tsaye sakamakon yadda muka ga abubuwan sun faru. Ka san yadda mai yake, idan aka samu matsala ta kwana ɗaya sai ka ga wani lokacin sai an kwana 2 ko 3 sannan zai yi wannan. Kuma NNPC ita ma muka gaya mata ga yanayin yadda abubuwa suke gudana. Take yanke suka ce a buɗe rumbunan su da yake ƙasan nan, ciki har da nan Kano. Yanzu takwaɗin na ta nan Kano ana nan ana ta loda kaya ana bayarwa. Kuma alhamdulillah a yau a jihar Kano abinda nake gaya ma muna da mota 210. Amma idan na ce jihar Kano akwai Katsina, akwai Yobe, akwai Jigawa, amma na Kanan ya kusa kaiwa mota 100 da wani abu. To kaga muna sa ran cewa insha Allahu abubuwan za su zo ƙarshe.
Wai to me ya haifar da matsalar ne?
To matsaloli ai ka san zuwa suke yi wani lokacin sakamakon yanda yanayin abubuwa na ƙasa yake su suka haifa yanayi ne na ƙasa aka samu kai, amma dai kuma an ɗauki matakin a warware shi insha Allah.
Wasu sukan ce duk ƙarshen shekara kamar watan Disamba akan samu wannan matsalar. Irin wacce matsalar ce kenan take maimaituwa?
To amma dai za su ba mu, ba wai mu ba 'yan siyasa bane kuma ba masu kare gwamnati bane, amma kaga tunda wannan gwamnatin ta zo ba wata shekarar da ta zo ƙarshe aka samu irin wannan matsalar. Tunda ta hau da farko dai an samu, amma da suka ɗau wannan matakan gyaran kuma ba a samu.
Bashir Dan Malam kenan, shugaban ƙungiyar masu dakon man fetur 'yan ƙasa reshen jihar Kano. To sai dai tuni 'yan siyasa suka fara tofa albarkacin bakin su kan wannan matsala, musamman ma da wannan gaba muka jiyo Abdullahi Mai Kana Zara na jam'iyyar APC na kira ga gwamnan Kano da ya kafa kwamiti kan batun ƙarancin man da ake fama da shi.
A kafa kwamiti yawo gidajen mai da suke jihar Kano, domin da gangan aka rufe gidajen man nan, wahalan man nan ƙirƙirar ta ake. Idan yanzu kun ƙirƙiri wannan abu kun saka talaka a wahala, to idan ku kun tsallake 'yan uwanku da iyayenku suna nan a ƙauye talakawa ne 'yan uwanmu, da gwamnati ta kafa kwamiti yawo wannan abu kuma mu mun san ƙirƙirar sa akai, domin da sassafe yanzu a bayan fage ₦1000 ake siyan mai. Wannan akwai takaici, akwai rashin jin daɗi, kuma mu da muryar talaka muke magana, talaka ne a gaban mu, talaka muke so ji sauƙi a wannan tsari da ake ciki.
Su fa suna ba da hujja da cewa wai babu man ne a ƙasa.
Babu hujja, domin akwai man a gidajen mai. Ko ne zan gaya ma hujja ta shine a nan gurin, wasu suna nan ɗaiɗaiku sun buɗe wanda ba za mu kama suna ba, kuma abun takaici waɗanda ake ganin ma su ne iyaye a harkar man nan a ƙasa da jihar Kano sun rufe gidajen mai, wannan ba daidai bane.
tabbatar muku da
Abdullahi Mai Kana Zara kenan a nan jihar Kano. Idan muka dawo sauran batutuwa na siyasa kuwa, musamman ma batun waye zai gaji buzu lamba 1 a nan Kanan.
Ada'ullahu Baba News ya garzo wannan fili yana sanarwa da duniya cewa yanzu baya tare da tsagin Sanata Barau Jibrin, a don haka yake cewa ya koma tafiyar AA Zaura.
Ina mai sanar da al'umma cewa na bar tsarin Sanata Barau Jibrin Maliya, na dawo tsarin mai girma jagora Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Maryam Umar Ƙofar Mata, mutum ne arziki, mai mutunci, mai mu'amala, mai cika alƙawari, mai magana ɗaya wacce ba ta canja magana.
Me ya zafi ka bar wancan tsarin?
Ita ka san siyasa, duk inda za ga mutuncinka to za ka yi ƙoƙari ka samu ka bi wannan layin.
Wancan layin ba sa ganin mutuncin ka ne?
Billahi allazi la ilaha illa, wancan tsarin ba a ganin mutunci na. Hajiya Maryam Umar Ƙofar Mata ta taimake ni, ta bani sabon mashin, ta ce na hau na yi zazu, na shiga bindi da ƙauye, na dinga tallan ayyukan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Wannan tafiyar ita ce tafiya ta amana, ga Ganduje, ga AA Zaura, ga Alhaji Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, sahihin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Duk wanda yake yin mai girma Ganduje dole yayi Alhaji Abdullahi Abbas, duk wanda yake Abdullahi Abbas dole ne yi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi yasa Hajiya Maryam Umar Ƙofar Mata ta riga ta balle daga wancan tsarin ta dawo tsarin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. To shi yasa ni ma na ga cewa ai ban ga ta zama ba.
Sharaɗi ne a cikin jam'iyyar APC sai kana son mutum tukunna zaka zauna a cikin ta?
Duk inda ake yin gwamnati yau wani clique ɗin su ware daban su ce wai sun ja daga, wai ba su yarda da tsarin da shugabancin gwamna yake yi ba, wasu ce wasu sun fitar da shugabancin jam'iyya. A ina ka taɓa yin shugabancin jam'iyya guda biyu a cikin jam'iyya guda, kuma jam'iyya irin jam'iyyar APC ga gwamna, kuma a zo a ce ba za a bi tsarin mai girma gwamna ba? Wancan clique ɗin mu zargin da muke yi ya kan mai girma Ganduje suke yi.
Gani suka ba a yi musu adalci ne a cikin jam'iyyar APC, shi sa suka ɗauki wancan layi.
Wani irin adalci? Sai rai ne irin na wancan clique ɗin da suka ware.
Ada'ullahi Baba News kenan, sabon ɗan gidan tafiyar AA Zaura, wanda kuma dama haka duniya take, musamman ma a irin salo na siyasa, domin kuwa a daidai gabar da Sanata Barau Jibrin ke rasa Ada'ullahi Baba News, shi kuwa Habibu Mustapha, sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin, ya shigo ne yana yi wa Sanata Barau Jibrin ɗin fatan gwamna a zaɓen 2023, duba da yadda yake motsa magoya baya.
Maliya shi kaɗai ne wanda muka sani a matsayin ɗan takararmu na gwamnan jihar Kano. Gaskiya ta yi halinta da Allah ya tabbatar mana da Ahmad Haruna Zago a matsayin shugaban jam'iyya wanda National ta nuna mana a matsayin shugaban jam'iyya wanda aka yi zaɓe na adalci na mutunci.
Yaushe National ɗin ta nuna cewa shine shugaban jam'iyya?
Ni ban ji bane soya masu jama'a dan Allah in ba mu ba. Duk inda ka sani a cikin jihar Kano ba wani wanda yake da jama'a wallahi kamar Barau Jibrin Maliya. Ka duba a gani ma'aikatan gwamnati duk inda ka leƙa ƙauye da sako ba maganar da ake in ba maganar Barau Maliya ba wallahi. Ba za mu manta da waɗanda suke ba wa jam'iyyar mu ta APC gudunmawa 100% ba, kamar irin su Adamu Abdullahi Karkasara, su Tasiu Dan Hajiya, Dan Gawan Jingau, da sauran duk waɗanda suke ba mu gudunmawa a cikin wannan tafiya ta APC. Muna goyon baya 100%. Allah ya tabbatar mana da Barau Maliya a matsayin gwamna a jihar Kano.
Amma fa an ce kuma ɗin da jiran tsammani kawai kuke, kamar ɗaure ku akai da igiyar zato a wannan gida.
Ai ba wanda ya ɗaure mu ne muka ga ba wanda yake da kulawa da talakawa da aiki kamar Barau. Kai na ɗan batta, ashe kai ciki ne mai manta kyautar jiya. Kai fa kake cewa Barau sarkin ƙuduri, sarkin turanci, sarkin aiki, amma duk ka manta da irin wannan abubuwan akan SA ɗin 5,000 shine ka zo ƙasƙantar da kanka kana durƙusa ɗan cikin ka. In fa za ka yi adalci ka duba gani, ba mu da wani ɗan takara a jihar Kano in ba Barau ba.
Habibu Mustapha, sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin kenan na jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC da yana ci gaba da motsawa, musamman ma da ake tunkarar zaɓen 2023 da magoya baya ke ci gaba da nuna jagororinsa a tafiya. Ambasada Yushau Sharaɗa, hadimi ne a gidan Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, ya shigo ne yana wasu kalamai cewa baya goyon bayan kurar wasu 'yan jam'iyyar tasu ta APC.
Duba da yadda waɗannan abubuwa suke ta tasowa a cikin wannan gida, a madadin kafatanin masoyan Honorable Member Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, gaskiya ba ma goyon bayan wannan abu. An ce wannan ya fita alarka take gona, wannan ya tafi alarka take gona. To mu ba wannan muke buƙata ba. Shi Honorable Murtala Dan Dawaki mutum ne masoyi ga Honorable Member wanda tuntuni suna da kullalliyar alaka tsakaninsa da shi. To dan wannan lokaci ya zo mai bi ya ga wani abu an yi ba daidai ba, to bai kamata a ce za a kalli wannan abun a wani ɓangare a rabu da shi ba. Kamata ya a tawo a duba a ga inda matsala take. Idan muka duba kamar lokacin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, sanda suka samu matsala da deputy gwamna aka ce alarka take gona, ai wannan alarka take gonar ta kawo matsala sosai a cikin wannan tafiyar wacce ba a yi tunanin cewa za a same ta ba. To ya kamata a tsaya a duba wannan matsala domin shawo kanta. Sannan kuma duba da yadda yake taimakon mutane, honorable member ai an san cewa yana taimako sosai. Yanzu kuka duba wannan titi da ya ɗauko yake mana daga Sharaɗa, daga Hauran Wanki zuwa Kwana Kasuwa, ai abu ne mai muhimmanci wanda kuma mun san cewa Ya taimaka wannan unguwa da ma waɗanda ba 'yan cikin ta ba duka za su amfana. Magana taimako, insha Allah za a yi taimako, sannan kowa za a jiƙa shi, za a zo a taimaki waɗannan 'yan tafiya. Magana kuma SASA da ake cewa ba wanda aka kai, yanzu idan kuka duba irin su Faruku Malami da irin su Rabiu PA, su Demola, ai duk suna cikin tsarin nan.
Ko da dai ambasada Yushau Sharaɗa na jam'iyyar APC na waɗannan kalamai, a gaban ne muka jiyo Awwalu Bala Makurari na jam'iyyar APC na cewa ya barranta kansa da tafiyar gidan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, har ma ya ce yana da wasu shawarwari da zai bashi.
Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taimake ka, hasali ba ma kai ka ci zaɓen ba. Mutari shi kowa ya san ya ci zaɓe, amma gwamna ya danni ƙirjin Mutari. Mutari da yawan na hakurin Allah isaka masa da kwamishina, amma kai duk wannan abin da gwamna ya maka baka kalla ba, in an baka shawara baka.
Amma a baya ba a je su Awwal Bala Makurari suna ikirari ko suna kalubalantar wancan tsagi ba sai yanzu.
So ai ja'in idan an bashi shawara baya ɗauka, idan wani abu ya faru na jaje ko na wani abu ba zai zo ya ma jaje ba, gani yake yafi kowa iyawa, yafi kowa sani. Kalli mutanen da ya haɗa ƙaramin hukumar birni, runduna mai mutunci da daraja, amma yau duk sun bashi. Kuma maganar da Murtala ɗan Dawaki yayi, duk wanda ya saurari hirar Murtala ya san Murtala gaskiya ya faɗa. Yanzu a ce mutanen ma da ake maganar cewa ana bada ofa, ana bada ofa, ana zargin fa yan gaya ake ɗaukowa da yan ajingi ake bada wannan ofar, ake cewa wasu yan Jakara ne, wasu yan Zaitawa ne, wasu yan Cedi ne. Kaga wannan cin amana ƙaramar hukumar birni.
Ko dai kun je buƙatar ku bata biya ba shi yasa.
Ina son in gaya wa Esco wannan igiyar zato da ake ɗaura ki cewa za a raba muku babura, za a ba wasu motoci, zargi ya yawa cewa kayan ma an mai da su kasuwa. To ina son in tabbatar wa da Sha'aban cewa yanzu da sallah haka ya siyo shanu fa in rarrabawa manya-manyan gidajen mutane, ga wanda suka yi masa wahala ya hana su, wai zai takara gwamna. To mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da komanda Murtala Sule Garo da kwamishinan yaɗa labarai, mu gwamna muke, gwamnati muke, domin mun gane cewa tafiyar kan layi ne mara bullewa.
Awwalu Bala Makurari kenan na jam'iyyar APC. A nan kuma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ne Honorable Hassan Garba Kauye Farawa, muka jiyo shi na yin wasu jawabai yayin bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma na makarantar Madrasatun Nurul Huda Islamiyya, inda ya ba su kyautar naira 200,000, ɗalibai 16 kuma ya ba su atamfa da shaddoji. Ga dai Honorable Garba Kauye Farawa.
Wannan rana ce mai matuƙar farin ciki da dukkan ɗan wannan gari, cewa a wannan gari muke samun irin wannan tagomashi. Yau ga yara ƙannan mu maza da mata sun samu bawa ta Alƙur'ani mai girma. Ba shakka wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Bayan haka ina son amfani da wannan dama ba wannan ɗalibai shawara, kuma na tabbatar muku gudunmawa daga gare mu a duk lokacin da hakan ta taso, kamar da muke yi batun yanzu ba. Sanin kanku ne a wannan gari muna abubuwa da yawa na harkar ilimi. Shi kansa wannan fili da ake wannan taro a cikinsa, a tsawon wannan wata 7 na mulki namu muka saye shi. Mai unguwa yana nan yana jina, mun sayi wannan fili akan kuɗi naira miliyan 20, kuma tuni mai wannan fili mun biya shi kuɗin sa baya mu ko kobo. Kuma sanin kanku ne wannan gari tsawon lokaci 20,000 ma ba mu samu a gwamnatance ba, balle tara naira miliyan 20. Abin alfaharin mu yau gashi gunda kuke zaune an zuba DBC, muna so mai gina makaranta mai ajujuwa guda 9, bene mai hawa 2. Kuma wannan makaranta za ta lashe kuɗi kimanin naira miliyan 53. Wannan tabbatar muku nan ba da daɗewa ba za a ci gaba da wannan aiki, kuma za a gama shi don 'ya'yan masu gaba da amfani da wannan aiki. Ita wannan Rahamaniya Community School wata za mu gina wannan makaranta, muna da ajujuwa 9, kuma makarantu uku ne za ka iya, wata tana hawa na 1, wata tana hawa na 2, wata tana hawa na 3. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka matsa don a mallaki wannan fili kuma don a samu wannan makaranta a wannan guri.
Shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso kenan Honorable Hassan Garba Kauye Farawa. Daga yankin Farawa a ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa bari mu leka kasuwar kantin Kwari da muka jiyo Abba na Annabi na kira ga SSA Kwari kan ya kawo daidaito tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati bisa hautsi da ake samu daga lokaci zuwa lokaci.
Wannan alƙunutun da 'yan kasuwa suke yi wa mai girma gwamna da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba daidai ba ne. Kamata ya yi 'yan kasuwan nan idan an yi musu ba daidai ba, mai girma gwamna yana da wakilansa, yana da SSA ɗinsa, Alhaji Adam Alasan Sampleman. Mutumin nan mutum ne wanda yake sauraron koken 'yan kasuwa idan sun kai masa. Me yasa ba za ku bi ta ƙarƙashin ofis ɗinsa ku kai mai kukan ku, shi kuma ya je ya faɗi gaban mai girma gwamna ya roƙa muku alfarma? In mai girma gwamna ya ga dama saboda tausayinsa, kyauta ma zai iya cewa za a baku wannan gurin. Amma yanzu kun zo kuna ta alƙunutu, waɗanda ma bai kamata suna magana a rediyo ba su suke zuwa suna yi. Ina kira ga Alhaji Adam Alasan Sampleman, kai ne kake da ruwa da tsaki na wannan abun. Gwamna bai san kowa ba a kantin Kwari, kai ya sani. Saboda haka haƙƙinka ne, wajibi ne ka fito ka gaya musu abin da zaka gaya musu, ka nuna musu wannan aikin da ake dan talakawa su amfana ne. Dole ne.
Ne Alhaji Adam Alasan Sampleman, ka zo ka same su, kai mitin da su, ka nuna musu cewa wannan abin da za a yi su za su amfana, 'ya'yansu su amfana, jikokinsu su amfana.
Amma wancan alƙunutun laifi ne saboda mutum ya yi domin ya nemo kansa mafita.
Laifi ne mana a riƙa yi wa gwamnati alƙunutu. In banda gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wata gwamnati ce za a yi wa alƙunutu kuma gwamna ya tsaya yana kallo? Ina kira ga SSA Alhaji Adamu Alasan Sampleman, wajibi ne wannan abin haƙƙinka ne. In baka maganta ba, aikin da mai girma gwamna ya baka me amfanin shi?
Abba na Annabi kenan daga kasuwar Kantin Kwari. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Wudil da Garko kuwa, mun jiyo Tijjani Abubakar ne na wasu jawabai yayin bikin bayar da tallafin karatu ga ɗalibai da ɗan majalisar tarayyar siyai Injiniya Muhammad Ali Wudil domin tallafawa ilimi a wannan yanki.
Duk mutumin da yake ƙaramar hukumar Garko da Wudil ya yarda cewar wannan ɗan majalisar tarayya namu Muhammad Ali Wudil ya tsaya tsayin daka ga cewar ya fi da al'ummar su kunya, kuma yana iya bakin ƙoƙarin sa, kuma da wannan ke ƙara gode mataimakansa da suka tsaya tsayin daka suke taimakawa duk abubuwa na alkhairi yake zuwa ƙasa. Misali, yau ga 'yan matan a gaban mu, marayu ne, an zaƙulo su za a taimake su. Aikin sa ne yayi, aikin kwamiti da kuma ya zaƙulo wanda suka cancanta. Muna godewa, Allah saka da alkhairi, kuma muna tabbatar masa da cewar mu mutanen ƙaramar hukumar Garko muna tare da shi ɗari. Idan mutum ma yana tunanin cewa ya yi wata jam'iyya a baya, Muhammadu ana ya wata jam'iyya wacce ba tasa ba, yanzu ba zai bi kowa shi a ƙaramar hukumar Garko bai fi min wancan jam'iyyar ba, domin kuwa da mu aka fata, mu membobinta ne, muka zama shugabanninta, kuma muka zo muke bin Injiniya Muhammadu Ali Wudil. Dan haka mu da ake kira cewa mun baro jam'iyyar mun zama agola, to wanda yake faɗar wannan yayi kuskure. Mu a gurin mu APC muke, APC muke, APC muke. Wata jam'iyya da aka yi a baya an yi ta, alhamdulillah, an yi aikin alkhairi ta wuce. Muna tare da Injiniya Muhammad Ali Wudil da Abba Ibrahim 100%. Kuma duk mutumin da ke ganin zai zo ga mu ne yan karamar hukumar Garko, ba a kwali aka kawo mu ba daga Taraba ko daga wasu jihohi. A nan aka haife mu, a nan aka haifi 'ya'yanmu, a nan aka haifi kakanninmu. Duk mai tunanin zai zo ya zo ƙaramar hukumar Garko ga mu, nan muke kwana, nan muke tashi.
Tijjani Abubakar kenan. Har yanzu dai muna babun yabawa da 'yan jam'iyyar APC ke yi wa jagororinsu, wanda shi ma dai ambasada Mansur Haruna Dan Dago muka jiyo shi yana yabawa Nura Muhammad Dan Kadai bisa ƙoƙarin da yayi a kasafin kuɗi na Kano na wannan shekara.
Mai girma Nura Muhammad Dan Kade, abin da kai a harkar bajet na wannan shekara, ka fitar da al'ummar jihar Kano kunya, ka fitar da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinta da Nasiru Yusuf Gawuna kunya. Irin yadda kai tsarin bajet na ƙwaƙwalwa na tunani, kayi abin da ba a taɓa a jihar Kano ba. Shi yasa wannan ofis da mai girma gwamna yayi tunanin kawo ka ya ba da kai, tun da ya baka wannan kujera ake samun nasara, ake samun mutunci, ake samun ci gaba. To mai girma Nura Muhammad Dan Kade, ka cancanci karke wannan kujera. Bayan wannan kujera, idan mai girma gwamna ya gama wannan kujera, akwai cikakken albishir da 'yan al'ummar jihar Kano suke fatan alkhairi gare ka, shine zaka riƙe kujerar Tudun Wada da Doguwa a majalisar tarayya, domin wannan aikin bajet ɗin da kake yi a can ma sai ka karɓi harkar bajet, shugabancin bajet na majalisa, domin kwakwalwarka ce mai kyau, ka san harkar bajet, ka kware. Dole ka dawo da bako ya sha kwai. Babu yadda za a yi mu kawo dan majalisa mai kwaba, mai faɗan maganganun da basu dace ba. To mai girma gwamna ya tabbatar mana da cewa kai ne ka dace da kujerar nan, da mai girma gwaggwa uwar mu, uwar mutan Kano, ta tabbatar mana da cewa Nura Muhammad Dan Kade kai zaka karɓi kujerar ɗan majalisar tarayya a Tudun Wada Doguwa, ka dawo da bako ya sha kwai, domin wancan bawan Allah ashe zaɓen tumun dare mukai. To dole kai zaka dawo ka karɓi wannan kujera saboda mutuncinka, saboda sai hancinka. Al'ummar Tudun Wada da Doguwa da kai suke alfahari, mai girma Nura Muhammad Dan Kade.
Ambasada Mansur Haruna Dan Dago kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa hadimi na musamman ga kwamishinan raya karkara, wato Musa Dan Zaria, ya shigo ne yana yaba shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso bisa jajircewarsa wajen zaɓen Abdullahi Abbas a lokacin da ake ƙoƙarin fitar da shugabancin jam'iyya a nan Kano.
Wannan dalilai sa ƙaramar hukumar Kumbotso ta cika zagon dabi, kuma a wannan gaba nake yabawa mai girma shugaban jam'iyya, duba da yanayin yadda ya ɗauki zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Gabarin Kauye Farawa, da dan amana. Ba zan guce ba sai na ƙara yabawa kwamishinan ƙananan hukumomi, wanda shi ma bisa sahalewansa ya ɗauki mai girma zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso dan amana, duba da yanayin yadda yake sahale masa in abubuwa sun taso na alkhairi na ayyuka wanda in aka kawo mai girma zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya kawo, mai girma kwamishina yake sahalewa ake. Allah ya saka da.
Alheri.
Wasu kuma kallon da suke wa shugaban karamar hukumar Kumbotsan kusan ya gaza ma ta fuskoki da dama.
Maganar da nake yi, ni na yadda shugaban karamar hukumar Kumbotso jajirtacce ne kuma zakaran gwajin dafi ne, kuma na yi imani ya bujiro da abubuwan wani da ƙananan hukumomi suka koyi da shi duba da yanayi na harkar empowerment. Saboda tunani na a harkar siyasar karamar hukumar Kumbotso, in dai ban ba wani labari ba, ni ba za a ban labari ba. Amma dai abin da nake son tabbatar maka, amanan da riƙe na ɗan sarki jikan sarki da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wannan dalilai sa karamar hukumar Kumbotso ta fita zakka a duk ƙananan hukumomi da ake da su guda 44, ta duba da ayyuka daban-daban muna amfana fa Gwarzo. Ina tabbatar maka muna amma daga akushin gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, duk abin da ka sani babu abin da karamar hukumar kuma ta amfana ba. To me muke nema a wajen? Sai dai mu wa Allah subhanahu wataala godiya.
Amma ana ganin cewa kusan akwai wani zargi da aka yi na cewa ana bin hanyoyi ana yanka su. Me karamar hukumar Kumbotso take akan wannan abu?
To da za ka yi wa kanka adalci, ka yi al'umma adalci, kamata ya ka ɗau rediyo ka je ahalin abin ka tambaye su, ka ji ina aka kwana. Kuma ita magana kowace irin mutum ya zo da ita, ai magana ta ƙarshen ta yana da hujja.
Musa Dan Zaria kenan na jam'iyyar APC. A nan kuma ƙungiyar shugabannin malaman firamare da na Islamiyu na Kano ne suka bayar da lambar yabo tare da sakawa Malam Inuwa Waya raba gardama sunan garkuwan ilimi. Har ma yayin wannan karramawa muka jiyo Malam Aminu Yahaya, shugaban ƙungiyar malaman makarantu na firamare, na yin jawabi.
To yau ma alhamdulillah muna gode wa Allah, yau zuciya ta haɗu da wanda take ƙauna. Sunan da muka yi wa mai girma shine Khadimul Umma. Khadimul Umma wannan shine sunansa. Saboda haka a taƙaice a gurguje, a ranka ya daɗe, kamar yadda kamfen darakta ya faɗa, gamayya ce ta ƙungiyoyi hadda na Islami. Dalili, ni kaina darakta ne na makarantar Hama ta Hafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya a Bandirawo. Ni kaina shekara 2 kyauta nake karantar da 'ya'yan al'umma. Kyauta, wallahi kyauta nake karantar da su, kuma akwai shaidu da dama a ciki. Kuma sannan duk wani abu wanda ya shafi ilimi muna ba da gudunmawa. Da wannan ne muka yi fitar da ƙungiya wanda akwai shaidu a domin muna da mun fitar da structure. Dan alhamdulillah har malam mutane da dama suke cewa malamai da shiga siyasa, muka ce to ai namu ne ya shigo, saboda haka dole mu shiga mu taimaka masa. A yanzu a jihar Kano har yanzu ni ban ci karo da wata ƙungiya ko a birni ko a ƙauye wanda suke yaɗa ka a kirazan mutane irin mu. Har yanzu dai ba mu haɗu da wata ƙungiya ba. Ko sati 2 baya sai da muka je Garko da Takai, kuma akwai hotunan din na turo muku, da kafa muke fita, kuma ba fasta ba bana, mu ne fastar mu ne banar. Da an gan mu to an ganka, saboda duk inda zamu je kai ta kai gayar da kamar yadda kake faɗa na akwai dakta na ta kai Dr. Muhammad, shi ma kansa shi yake jagoran shugaban ƙungiyar tafiyar Malam Inuwa Waya a ta kai local government. Saboda haka muna goyon bayan ka 100%. Kusan a jihar Kano ma bana tunanin akwai wata ƙungiya ta siyasa wadda take ta zahiri irin wannan ƙungiyar ta magana ta gaskiya.
Kammala jawabin Malam Aminu Yahaya, shugaban ƙungiyar malaman makarantu na firamare ke da wuya, muka jiyo Malam Inuwa Waya na jawabi.
Kafin lokacin wannan gwamnatin da ana yin ilimi ana biyan kuɗin makaranta, kuma wannan ilimin bai zama dole ba. Da wannan gwamnatin ta zo ta Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano, saboda mahimmanci da ya bawa ilimi sai ya ce to daga yau a duk faɗin Kano ilimi ya zama kyauta kuma ya zama dole. Idan aka samu cikakken ilimi zai sa 'ya'yanmu su daina wasa, su daina zama 'yan jagaliyan 'yan siyasa wanda suke amfani da su su yi watsi da su. Na sha faɗa cewa ni a siyasa ta ban yadda da daba ba, ban yadda da jagaliyanci ba, ban yadda da zaman banza ba, ban yadda da a ci zarafi a ci mutunci a rediyo ko a fili ba, ko kuma a jiwo mutum ciwo ballantana har ya kai da ɗaukar rai. Mu ba mu yarda da wannan tsarin ba. Kuma na ji daɗi zan faɗa cewa tunda muka yi kira cewa wannan taimakon ilimin ba siyasa ba ne, tunda muka yi kira cewa kowa ɗan Kano namiji da mace mai hali i shigo cikin harkar taimakawa ilimi kyauta ilimi dole, ina alfahari ina murna cewa wasu sun riga sun biyo sawunmu, wasu sun fara yi. To kamata ya yi a ƙarfafa musu gwiwa, a yi murna da shigowarsu, mu tafi ga baki ɗaya, nasarar da ci gaban duk namu ne ga baki ɗaya. Wannan kuma kyauta da kuka bani na garkuwan ilimi ko, na gode, Khadimul Umma, to shi ma na gode.
Malam Inuwa Waya kenan na jam'iyyar APC. Shi kuwa Honorable Idris Ismail Abubakar, tsohon kansila na mazaɓar Kara a ƙaramar hukumar Gwarzo, ya shigo ne da kalaman martani ga Honorable Shehu Isa Direba.
Direba da yaran Sa'idi Dambazau, kalaman batanci da suka yi da mai girma injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan kuɗin hotel hotel, suna zargin shi da cewa ya rage wannan kuɗi. So su kawo hujjoji gamsassu kamar yadda aka yi faifan bidiyon dala wanda kowa ya tabbatar an yi shi, da kuma sai da masallatai da aka yi a jihar Kano, da sai da uburu da aka yi. Muna so su kawo hujjoji kamar yadda muke da su, da masallacin Idi da aka sayar, aka zuba kwantinoni, aka yi gine-gine, kamar yadda ɗan gidan gogo ya kai ta EFCC ya kai ta ƙara. To don haka mu ma muna.
Muna so mu tabbatar da cewar su zo ko su karyata kansu su janye kalamansu. Na ba su awa 48, kwana 2 kenan, kuma a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyata ta Autan Kwankwasiya na jihar Kano. Sai kun zo kun taɓa mutuncin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan za a ɗauki mukami a baku. Mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso, sai kun taɓa mutuncinsa sannan za ku ci abinci. Ina ba mu mamaki, kwana-kwanan nan Aminu Balagwale ci mutuncin Barau Jibrin, aka yi mai mataimaki na musamman. Saboda haka lalle ku zo ku janye kalaman. To kai Isa direba shine kake so kai wa Kwankwasa kasafi saboda kana buƙatar a yi maka kwamishina? To mun baka umarni da kai da yaron ka Idi Dambazau, ku zo ku janye kalaman ku. Mun baka awa 48, kwana 2 kenan. Saboda haka ku zo ku janye kalaman ku, ku ce ku dan adam ne, kun yi kuskure, mu tabbatar da cewa kun ga duniya kamar yadda kuka fito kuka yi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kasafi.
Honorable Idris Ismail Abubakar kenan, tsohon kansila na mazaɓar Kara a ƙaramar hukumar Gwarzo.
Hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.